بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم الخميس 25, 29 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1417, wanda ya daidai da 12 ga watan Septemba 1996. A mun ƙare bayani dangane da shimfiɗa da muka tattauna dangane da karatun wannan littafi da za mu fara, Al'ibanatu an usulid diyana na al'imam Abul Hasan al-Ash'ari, Allah ya ji kanshi da mahaifan shi da malaman shi da sauran musulmi baki ɗaya. To dangane da bayanai waɗanda muka yi a cikin waɗancan ainihin kwanaki kamar guda biyar, akwai bayani guda ɗaya wanda ya kamata a yi wa jama'a faɗakarwa a kai, shine bayani da muka yi dangane da ainihin aƙida ta ash'ariyanci. Wannan aƙida ta ash'ariyanci muka buga misalai dangane da littattafai waɗanda ake karantawa a wannan ƙasar. To littafin da ya kamata mai tambihi a kai shine littafin ƙawa'idi da muka ce wannan shimfiɗa tashi da ta fara daga alwujudu har zuwa ainihin inda aka sani na dangane da bayani na aƙida ash'ariyanci ɗin, muka ce wannan aƙida ce ta ash'ariyanci, ba aƙida ce mai kyau ba. To abin da muke son mu faɗakar da jama'a shine wannan ainihin shimfiɗa ta ƙawa'idi fa ba mai ƙawa'idi ne ya rubuta ta ba. Abin da mai ƙawa'idi ya rubuta shine daga inda ya ce Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Abin da ya rubuta kenan zuwa inda ainihin ya zo cewa wa in sha'a wa akhara ila akhiri ghuslihi wallahu a'lam, tammat bihamdillah wa husni aunihi wa salatu wa salamu ala khairi khalqihi Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa ahli tuqa wal wafa, radiyallahu anit tabi'ina wa tabi'i tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amin. Iya abin da mai qawaidi ya rubuta kenan daga farko, shi yasa zaka ga hada kitabu qawaidis salati. Wannan bayanin alwujud har zuwa ƙarshen wannan shimfiɗa duk baki ɗaya an ƙara ne aka jibgawa qawaidi, aka sake ɗibo tarkace ga sunan aka yi ta zubawa, saboda shi qawaidi littafin al'umma ne. Kowa ya je dan iya ABC din shi na larabci, in ya zo shi ma sai ya shigar da nashi larabcin a cikin qawaidi, ya shigar har salatul fatiha ta nan an cusa, kowane tarkace ga ta nan, duk wata hayaniya kai ma an ka iya wai sai ka zo ka cusa, saboda shi littafin bai da takamaiman wanda ya rubuta shi. Mun fahimci wannan da kyau, wannan shine tambihin. Dan haka duk sa'an da muke cewa bayani dangane da qawaidi da makamantansu, to wannan shimfiɗar muke magana, kuma ba mai qawaidi ne yayi ta ba. Ina fata an gane. Sannan sai bayanai da muka yi ta yi a farko-farkon waɗannan shimfiɗa da muka yi dangane da tarihin al'imam Abul Hasan al-Ash'ari, Allah ya ji ƙanshi. Wannan tarihi da duk baki ɗaya da muka ɗauko daga ainihin risala ce wadda a Sheikh Hamad ibn Muhammad al-Ansari ya rubuta, wadda aka mai da ita ta zama muqaddima ta wannan littafi. A Sheikh Hamad ibn Muhammad al-Ansari ɗaya daga cikin manyan malamai ne na ainihin ƙasar Madina, yana nan ainihin a Madina, ko da yake asalin shi ba mutumin ƙasar Madina ba ne, amma ya zauna ainihin a Jami'ar Islamiyya, ya karanta a wancan lokaci a cikin kulliyatu da'awa wa usuluddin ta aljami'ar Islamiyya, amma yanzu yana nan da ran shi a zaune a nan ƙasar ainihin Madina. Yana ɗaya daga cikin manyan malamai na Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim, malamin hadisi a Jami'ar Bayero ta Kano. To wannan nan su ne kaɗan cikin tabbihohin da za mu ainihin yi. Sai dai kafin mu shiga karatun littafin kai tsaye, yana da kyau mu je tun da muka bayyana jama'a cewa wannan aƙida da suke kai ta alwujudu da sauran hayaniya na ash'ariyanci ba kyau. To aƙidar da za a koyar da mutane ta Annabi da sahabbai, yana daga cikin falalarta ita wannan ainihin aƙida ita ce kaɗai za ta haɗe kan al'umman musulmi baki ɗaya, musamman kuma ita ce za ta haɗe kan malamai masu wa'azi. Dalili, saboda wannan aƙida tana tsotso al'amuranta ne daga Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sa'annan kuma da yadda su sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama suka ainihin tafi akan tsarin addinin musulunci.
To duk inda za a ɗauki Alƙur'ani da sunna ya zama su ne abin hukunci, to za ka ga kai ya haɗu. Yadda za a ɗauki tsarin rayuwa irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabban shi, za ka ga kai ya haɗu. Amma matuƙar aka yi wurgi da wannan aƙida, aka koma falsafanci da ilmul kalam da mantiki da duk wannan hayaniya ta ash'ariyanci da khawarijanci da jahamanci da ta'atili da dubban kaura aƙidojin Shi'a da makamantansu, to dole ne kan al'umma zai rarrabe baki ɗaya, kuma babu wanda ya isa ya haɗa kansu tunda sun saki abin da zai haɗa kan nasu. Mun fahimci wannan da kyau ko? To wannan babban muhimmancin wannan aƙida ta salaf kenan, ita tana haɗe kan musulmi baki ɗayansu. Sa'annan yana daga cikin muhimmancin wannan aƙida, takan sanya musulmi ya girmama nassoshi na Alƙur'ani da sunna, kuma wannan aƙida da izinin Allah takan tsare shi musulmi daga ya rinka tunkuɗe ma'anoni kyawawa waɗanda suke su ne kai tsaye na Alƙur'ani da sunna. Sa'annan wannan aƙida takan hana musulmi wasa da tafsirin Alƙur'ani ko tafsirin sunna a gwargwadon son ran shi. Duk wannan aƙidar takan hana, saboda za a ce abin da Allah ya faɗi kai tsaye haka za ka faɗe shi, ba ƙari ba ragi ba canji babu kaucewa. Mun fahimci wannan da kyau ko? Daga cikin muhimmancin ta kenan, za ta sa ka rinka girmama Alkur'ani da sunna. Amma bayan haka za ka samu duk waɗanda suke ba irin wannan akida suke bi ta gari ba, za ka same su suna ainihin da wulaƙantar da Alƙur'ani da sunna. Saboda me? Saboda ba su ɗauki aƙidar salaf ba. Mun sha kawo maganganu na su Afifu Tilmisani da Tijjani da makamantansu, waɗanda waɗannan su ce Alƙur'ani baki ɗayan shi shirka ne, maganganun su na sufaye shine tauhidi. Abinda Afifu ne Tilmisani ya faɗi kenan. Tijjani kuma ya ce Salatul Fati ɗin nan ta fi Alƙur'ani so 6,000 falala. To duk me ya kawo haka? Saboda an rabu da waɗannan ainihin nassoshi na Alƙur'ani da sunna da kuma aƙidoji na salafus salih. Mun fahimci wannan da kyau ko? Amma an ka da ka riki wannan aqida, zaka ga kana girmama Alqur'ani, kana daraja shi, kana girmama sunna, kana daraja ta, kana aiki da su kai tsaye, ba ruwanka da ta'awili da sauransu. To hatta Ahlus sunna da ke cewa su Ahlus sunna ne, matuƙar suna son kansu ya dawo ya tsaya a wuri ɗaya ya haɗu kamar yadda kan Ahlus sunna na farko sahabbai ya haɗu, to wajibi fa sai in sun bi wannan aqidar. In ba haka ba, wannan rarrabuwa farawa suka yi duk baki ɗaya sai sun tarwatse, matuƙar ba su kama aqida salafiya ta Annabi da sahabbai ba, sallallahu alaihi wa sallama wa radiyallahu ta'ala an sahaba ajma'in. Yana daga cikin abubuwa masu nuna muhimmancin wannan aqida, takan kulla zumunci tsakanin dukkanin musulmi da kuma ainihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da waɗanda suka zo bayan su, domin wannan aqidar ta samo asali ne daga Alqur'ani da sunna, su kuma sahabbai abin da suka fi kenan Alqur'ani da sunna. To kai ma an ka ɗauki wannan aqidar kana bin Alqur'ani da sunna, wannan zai haɗa zumuncin ka tsakaninka da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba za ka ɗauki muguwar aqida ta kyama ko zagi ko wulakantar da sahabban Annabi da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa ba. Dalili, ka san cewa addinin ku ɗaya da su, aqidar ku ɗaya da su, Qur'anin ku ɗaya, sunna ku ɗaya, alƙibla ku ɗaya, manzon ku ɗaya, shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ashe wannan aqida ta salafiyya ita ce kaɗai aqidar da za ta kare ka daga afkawa cikin sharrin Shi'a da kuma sharrin ainihin waɗanda suke bin ƙa'idoji irin na Shi'a ɗin wajen wulakantar da sahabbai da manya-manyan tabi'ai da manyan malaman fiqhu da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa. To wannan aqida yana daga muhimmancin ta kenan. Sa'an nan yana daga cikin al'amuran da wannan aƙida ta salafiya za ta amfanar da kai, wannan aƙida za ta ainihin sanya ka ka zama kana da wayewar kai, saboda duk abin da ya zo a Qur'ani za ka fahimce shi kai tsaye, ba za ka yi amfani da kwakwalwarka wajen murɗewa ko juya ma'anar shi ko kuma fassara shi gwargwadon son ranka ba. To wannan zai taimake ka ka samu cikakkiyar sakafa, ka samu wayewar kai da hazaka da fasaha, saboda kai kana fahimtar magana Allah kai tsaye ne, baka wasa da ainihin maganganun Allah wajen kai ta'awilin su gwargwadon son zuciyarka. Wannan kaɗan kenan cikin ainihin al'amura waɗanda za a faɗi dangane da abin da ya shafi bayani akan muhimmanci da falala da kuma daraja da albarkacin irin wannan ainihin aqida ta salafiya. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya albarkace mu, ya amfanar da mu da albarkar da ke cikin wannan aqida baki ɗaya. To sa'an nan malamai sun rubuta littattafai da dama waɗanda sun bayyana aƙidojinsu, kamar yadda al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari ya rubuta wannan littafi Al-Ibanatu an Usulid Diyana. An samu Ibn Qudama shi ma yayi Aqidatu Ibn Qudama, an samu al-Imam Tahawi yayi Al-Aqidatu Tahawiyya.
Sa'an nan an samu a Sabuni ɗaya daga cikin manyan malamai da suka gabata, mun kawo bayanin shi takaitacce cikin shimfiɗa da muka yi wannan littafi a kwanakin baya. Shi ma ya yi aqidatu salaf ashabul hadith, ma'ana aqidar annabi da sahabbai waɗanda su ne suke amfani da aiki da hadisi. To sa'an nan ga kuma ainihin aqida ta al-Hafiz Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi. Wannan kaɗan kenan cikin aƙidoji da malamai suka rubuta. Sheikhul Islam Abdul Halim ibn Abdullah Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah shi ma ya nashi littafin al-Aqidatul Wasitiyya, ya bayyana aƙidoji a ciki waɗanda yake suke fassara ainihin aƙidar shi. To malaman musulunci sun ta biyowa waɗanda suke bayani dangane da wannan aƙida. To kamar yadda muka fara faɗi kuma muke nanatawa a yanzu cewa wannan aqida da za mu karanta ta wannan littafi al-Ibana a an usul diyana da waɗannan littattafai da muka faɗi na su al-Imam Tahawi da makamantansu, mu ma da muke bayani a yanzu wannan ita ce aqidar mu, akan ta muke rayuwa a yanzu, akan ta muke roƙon Allah madaukakin sarki ya ɗauki ranmu, akan ta muke roƙon Allah ya tashe mu gobe kiyama ya haɗa mu tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabban shi waɗanda su ne waɗanda suka kafa tushe na ainihin ita wannan ainihin aqida din. Allah ya shiryar da mu. Malam ya ce Bismillahir rahmanir rahim, muqaddimatul muallif. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, ya ce ga shimfiɗar mawallafin littafi ɗin. Qala sayyidul Imamu Abul Hasan Ali ibn Isma'il al-Ash'ari al-Basri rahimahullah. As-sayyidu jagora, al-imamu wanda yake shugaban al'umma, Abul Hasan alkunya shi kenan baban Hasan, Ali ibn Ismail wanda yake da suna Aliyu dan Ismail al-Ash'ari wanda ake danganta shi ga kabila Ash'ariyawa, al-Basri mutumin ƙasar Basra ta ainihin ƙasar Iraq, rahimahullah, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi. Shi wannan malami ya ce alhamdulillahi al-wahid, godiya ta tabbata ga Allah wanda Allah shi guda ɗaya ne, al-aziz al-majid, Allah wanda yake mabuwayi kuma abin girmamawa, al-mutafarrid bit tauhid, Allah wanda ake ɗayanta shi da tauhidi, almutamajjid bit tamjid, Allah wanda ake girmama shi da dukkan nau'o'i na girmamawa, allazi la tablughuhu sifatul abid, Allah madaukakin sarki shine wanda yake siffofi na bayi ba sa kaiwa gare shi. Babu wata siffa ta wani bawa daga cikin bayin Allah, mutum ne ko aljani, dabba ne ko ƙwaro ko wani tsuntsu mai tashi, babu wata siffa daga cikin siffofin wannan halitta da zai yiwu a danganta irinta ga Allah Maɗaukakin sarki, saboda Allah ya ce laisa ka mislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu abin da ya kama da Allah, ko da yake Allah mai ji ne kuma Allah mai gani ne. Wani wuri kuma Allah yake fala tadribu lillahi al-amsal, kar ku buga misali wa Allah ku ce Allah iri kaza ne ko irin halitta kaza ne. Shine malam ya ce allazi la tablughuhu sifatul abid, Allah madaukakin sarki siffofin bayi ba sa kaiwa gare shi. Walaysa lahu munazi'un wala nadid, Allah madaukakin sarki bai da abokin jayayya, ba wanda yake wa Allah jayayya, wala nadid, Allah madaukakin sarki bai da abokin tarayya. Wa huwa al-mubdi, Allah shine ya fara yin halitta ya bayyana su. Al-mu'idu, Allah madaukakin sarki shine wanda zai tattara halitta kuma ya koma da su zuwa gare shi don ya tashe su ya musu hisabi. Al-fa'alu lima yuridu, Allah madaukakin sarki shine mai aikata abin da ya so. Jalla an ittikhadhi sawahibi wal aulad, Allah ya fi ƙarfin a ce ya ɗauki mata ko kuma ya ɗauki yara. Akwai ma'ana da ake nufi da ittikhaz, saboda kafirai da ke danganta mata ko mata ko ‘ya'ya ko ɗa ga Allah sun kasu kashi biyu. Akwai waɗanda suke cewa Allah Maɗaukakin sarki ne da kanshi ya haihu, to waɗannan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaryata su a cikin suratu Safat. Allah ya ce ala innahum min ifkihim la yaquluna waladallahu wa innahum lakadibuna. Allah ya ce kowa ya saurara ya ji, ga wata muguwar magana da kafirai suke yi, wai suna cewa waladallahu, wai Allah ya haihu. Sai Allah ya ce innahum lakazibuna, ƙarya suke. Mun fahimta? To a waɗannan su suna nufin Allah Maɗaukakin sarki ya haihu ne da kanshi, shine da kanshi ya haihu kamar yadda ainihin kasan mutane da sauran halittu ke haihuwa. To Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaryata su. Akwai kuma waɗanda suke cewa ittikhaz ne, ba Allah ne ya haihu ba, amma ya dubi wasu mutane ne nagari sai ya mai da su suka zama ƴaƴan shi, shine ittikhaz, ya ɗauke suka zama ƴaƴan shi, shine Allah Maɗaukakin sarki su ma waɗannan a cikin suratul Baqara Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaryata su.
An fahimci wannan da kyau ko? Wa qalu ittakhadha Allahu walada subhanahu. Allah madaukakin sarki ya ce sun ce wai Allah ya riki ɗa. To Allah ya fi ƙarfin haka, tsarkin Allah ya fi haka. Mun fahimci wannan da kyau ko? To saboda haka malam ya ce jalla an ittikhadhi sawahibi wal aulad, Allah madaukakin sarki ya fi ƙarfin ya ɗauki mata ya ce mata kaza sun zama matan shi ko ‘ya'ya kaza sun zama ‘ya'yan shi. Allah ya ɗaukaka, ya fi ƙarfin haka. Don ‘ya'ya da mata dukkan su siffa ne na mai buƙata. Allah bai da buƙata a wurin kowa, saboda haka bai da buƙata sai ya ɗauki mace ko kuma sai ya auri mace ko kuma sai ya mallaki ɗa ko makamantan haka. Amma sauran halittu dukkan su suna da bukatu akan mata da ƴaƴaye da makamantansu. Wa taqaddasa an mulabasatil ajnasi, Allah madaukakin sarki ya tsarkaku daga yayi cuɗani daga duk wani jinsi, duk wani jinsi na halitta baki ɗaya. Allah ya fi ƙarfin ya cuɗani da shi, ya mu'amala da shi, ko kuma ya sauka a jikin shi, kamar yadda wasu suke cewa Allah Maɗaukakin sarki yana hululi. Wannan aƙidar asali daga Kiristoci aka same ta, za a zo za a yi bayani akan ta nan. To shine sai aka samu wasu sufaye yan ɗariƙa sai suka are ta, saboda jahilci ne, saboda son zuciya ne, sai suka yaye mota sai suka zuba wa kansu. Har Tijjani yana da irin wannan aƙidar, kamar yadda ya zo cikin Jawahirul Ma'ani, cewa duk inda kaga wani abu da ake bautawa, Allah ne yake shiga cikin wannan abu. Dan haka Allah Maɗaukakin sarki baya fushi game da duk bautar waɗannan gumaka. Dan da a ce ba Allah ne yake hululi, yake jira, yake sauka cikin waɗannan abubuwan ba, babu yadda za a yi tsananin kishin Allah ya iya ƙyale Allah ya bar ana bauta wani abu wanda ba shi ba. Mun fahimci wannan da kyau ko? To saboda haka duk sa'an da ka samu mai aƙida irin wannan, ka ji asalinta daga Kiristoci ne suka ɗauko ta. Ma'ana hulul, a ce wai Allah ya shiga cikin wani jinsi na halitta, wai har akuya da ke kuka, kai kanka da ke magana, wai Allah ne a cikinka. Shine zaka ji suna zikiri suna la ilaha illallah wa ma fil jubbati illallah, wai babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, amma kuma wannan riga ba wanda ke cikinta sai Allah, wai shine magana Allah ne. To Allah ya fi ƙarfin, shine mala ya ce wa taqaddasa an mulabasatil ajnasi wal arjasi. Allah ya fi ƙarfin ya cuɗani ya shiga cikin wani jinsi na halitta tashi, wal arjasi, ko kuma Allah ya shiga cikin wani abu wanda yake kazanta kamar gunki ko wani abu wanda yake mai najasa. Laysat lahu suratan tuqalu, Allah ba shi da wata sura ko wata kama wanda za a ce ga irin kamar shi, ga irin surar shi. Wala haddun yudrabu lahu misalu, Allah madaukakin sarki ba da wata iyaka ko wani kwatance wanda za a buga misalin shi a ce Allah ya kama da halitta kaza, ko iri kaza ne, ko launi kaza, ko tsawo kaza, ko girma kaza, ko kauri kaza. Allah ba shi da irin wannan al'amarin. Lam yazal bi sifatihi awwalan qadira, Allah madaukakin sarki bai gushe ba da siffofin shi tun farko, dama can haka yake mai iko. Me ake nufi da wannan magana? Duk inda ka ga wani mai iko, to an taɓa samun wani lokaci wanda da bai da ikon, daga baya ya zo ya sami ikon. To amma Allah madaukakin sarki ba haka ba ne, tun farkon shi dama kadir ne, tun farkon shi yana da iko, kuma haka zai dawwama cikin ikon. Amma duk inda ka samu mai iko, da can an taɓa samun wani lokaci da bai da ikon, yanzu ne ya zo ya samu ikon, kuma zai zo nan gaba ya rasa wannan iko din. Shi yasa Larabawa suka ce lauda mat li ghairika ma wasalat ilaika. Wannan kujera da kake akai ta ilimi ko ta malanta ko ta sarauta ko ta mecece, da a ce tana dimanta, to da ta dimanci wani, da kai bata zo gare ka ba. Amma tunda ba ta dimanta, shi yasa ta zo gare ka, kai ma zaka barta kenan. Mun fahimci wannan da kyau ko? To amma Allah madaukakin sarki ba haka al'amarin shi yake ba. Siffofin Allah dama can haka suke, amma kai ɗin nan yanzu siffarka kana jariri ta saba da lokacin da ka kai shekara 2, wannan siffar ta saba da sanda ka kai shekara 10, haka har zuwa yanzu. Da a ce zaka ɗauko wata sura, wani hoto naka kana jariri, in ka gwada yanzu sai ka ga duk baki ɗaya ka gaggabje kamar ba kai ba, kamar an yi haɗarin mota da kai. Sura ka duk ta canza, kuma lafiyar ka kalau, ba abin da ya same ka. Juyin zamani ne kawai yake juya ka da kudurar Ubangiji. To amma tsawon zamani ko wani shiga da fice baya canza Ubangiji madaukakin sarki, tun farko dama can haka yake. A cikin iko da sarauta da mallaka Allah bai canza ba. Amma duk wani sarki, duk wani shugaban ƙasa bai wuce a yi mishi juyin mulki, a je a sa mai gajeren wando da yar shara, a yi mishi ainihin horo irin yadda ake wa 'yan kurkuku ba, kowaye shi. Kaga iko ya gushe kenan. To.
To Allah madaukakin sarki lam yazal bi sifatihi awwalan qadira, Allah madaukakin sarki bai gushe ba da siffofin shi tun farko, dama yana da iko. Wala yazalu aliman khabira, Allah madaukakin sarki ba zai gushe ba yana cikin ilimi kuma mai ba da labari. Dama can Allah madaukakin sarki yana da ilimi, kuma haka yake a yanzu, kuma haka zai dimance diman da'iman har abada, haka kuma Allah zai kasance mai iya ba da labarin komai. Amma kaga kai da baka da ilimi, ka zo ka sami ilimin, daga baya tsawon lokaci in ka rayu a duniya zai sa wannan ilimi ya ragu ko kuma a neme shi a rasa. Likai la ya'lamu min ba'da ilmin shay'a, haka Allah ya ce in kai tsawon zamani sai zama ilimin ya zama ba komai ciki kwakwalwarka, ba komai sai rikici a cikin kwakwalwarka saboda tsufa ya kama ka. Khabiran, Allah mai ba da labari ne tun azal, haka Allah yake. Amma kai akwai labarin da yake kwana biyu ma in ya sai ka manta shi, amma Allah madaukakin sarki shi diman da'iman haka yake. Istawfal ashiya'a ilmuhu, ilimin Allah ya ishi dukkanin abubuwa baki ɗaya, Allah yana sane da al'amura ba gaba ɗayan su. Wa nafazat fiha iradatuhu, kuma nufin Allah yana zartuwa akan dukkan al'amura, duk abin da Allah ya nufa kai tsaye zai zartar da shi akan ko menene yake so. Walam ta'zub anhu khafiyatul umuri, abubuwa da waɗanda suke ɓoyewa ba za su faku daga Allah ba, ya zama Allah bai gansu ba. Duk wani abu wanda yake ɓoyayye ko fakakke, Allah yana nan yana kallon shi. Walam tughayyirhu sawalifu surufid duhuri, tsawon juyawar zamunna waɗanda suka gabata ba za su juya Allah ba, ba kuma za su juya al'amuran shi ba. Amma kai tsawon zamani da juyawa al'amura suna juya ka, suna juya al'amuranka, amma Allah maɗaukacin sarki wucewar zamuna da tsawon cancanzawar su ba za su canza mashi yadda yake ba. Walam yalhaqu fi khalqi shay'in mimma khalaqa kalalun wala ta'abun, wahala ko gajiya ba za ta riski Allah ba saboda wani halitta daga cikin halittar shi da yayi. Kai ko duk abin da ka tashi sai ka samu kunci, sai ka samu wahala, amma da wahala da gajiya ba su taɓa riska Allah don ya zo yin wani abu daga cikin al'amuran halittar shi ba. Wala masahu lughubun, hakan nan gazawa ba ta shafar Allah, wala nasabun ko kuma ainihin wahala. Duk waɗannan kalmomi kusan ma'anarsu ɗaya, ma'ana gazawa ko wahala ko ainihin kasawa duk baki ɗaya ba za su kai ga Allah ba, ba za su ainihin kawo Allah cikas ba wajen yin wani al'amari nashi. Khalaqal ashiya'a bi qudratihi, Allah madaukakin sarki ya halicci dukkan al'amura, dukkan abubuwa da kudrar shi, wa dabbaraha bi mashi'atihi, kuma Allah yana jujjuya waɗannan al'amura yadda yake so, yadda yake so haka yake jujjuya al'amura. To Allah kaɗai yake da irin wannan sifa ɗin. Wa qahharaha bi jabrutihi, sa'an nan Allah yana rinjaya, yana fin ƙarfin dukkanin al'amura saboda ikon shi da isar shi. Wa zallalaha bi izzatihi, Allah yana kaskantar da ko menene saboda izzar shi, saboda buwayar shi. Fa zalla li'azmatihi almutakabbiruna, masu girman kai su kansu sun kankan da kansu ga Allah madaukakin sarki, sun kaskantar da kansu, dole sun ainihin miƙa wuya saboda girman Allah. Wastakana li'izzi rububiyyatihi almuta'azzimuna, masu ji da kai da bunƙasa sun natsu saboda buwayar kasancewa Allah shine Ubangiji. Allah ya buwaye su, don haka dole sun ainihin kaskan da kai gare shi. Wanqafa dunar rusukhi fi ilmihi alimuna, manyan malamai masu zurfin ilimi, ilimin su ya yanke, bai kai ga zurfin ilimin Allah madaukakin sarki ba. Ma'ana duk zurfin ilimin malami, duk yadda kafa shi ta zurfi a ilimi, to an gwada shi da ilimin Allah, ilimin shi ya datse, bai kai ko ina ban an hada shi da na Ubangiji. Wa zallat lahu riqabu, dukkan wuya, duk wani wuya na wani bawa daga cikin halittar Allah ya kaskantar da kanshi ga Ubangiji. Wa harat fi malakutihi fitanu zawil albabi, sa'an nan masu zurfin tunani tunaninsu ya kai makura dangane da tunani ga sarautar Allah. Ma'ana masu zurfin tunani su kansu ba za su iya tuno dukkanin halittar Allah ba, tunaninsu ya kai makura, an gama kore tunaninsu kuma ba su gama kaiwa ga ainihin mulki na Allah ba. Wa qamat bi kalimatihi sama as-samawati sab'u, sammai guda bakwai sun tsayu da magana Allah madaukakin sarki, ma'ana umarnin Allah madaukakin sarki da maganar shi ya tsaye da sammai da kasai. Wastaqarratil ardul mihadu, ƙasa wadda take shimfiɗaɗɗiya ta tabbata saboda me? Saboda magana Allah. Wa sabatatil jibalur rawasi, manya manyan duwatsu sun tabbata a ƙasa saboda maganar Ubangiji. Wa jarratir riyahul lawaqih, iska wadda ita take yada ainihin wato wannan iri zuwa ga wancan mace na waccan bishiya, duk baki ɗaya suna gudana ne saboda ainihin maganar Allah. Ma'ana duk waɗannan tsirrai da ka gani, duk wani tsiro da ka gani, to Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, Komai da ka gani namiji da mace ne. To waɗannan bishiyoyi za mu buga misali da wanda kowa ya fi sani, kamar gwanda da makamantansu. Gwanda da za ka shuka gwanda ta miji ko kuma ainihin namiji, ko ka shuka dabino namiji, dole idan wannan gwanda akwai ainihin wata nau'in iska, wannan iska da kaga take yawo tana da bambanci ko a wurin malamai na geography, balle fa wurin Ubangiji, iri-iri ne iskar da ke yawo. Iskar da kake shaƙa ma da wadda kake fitarwa ba fa ɗaya bace. To haka iska ɗin da kaga take yawo a cikin gari, akwai iskar da ake kiranta allawaƙe, ita tana ɗibo irin furen namiji ne ta zo ta watsa shi ga jikin ainihin macen wannan nau'i na bishiya, sannan sai ta samu haihuwa, sannan sai ta fitar da ɗa. Mun fahimci wannan da kyau ko? To wannan iska tana gudana ne da umarnin wa? Da umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Dabino sai ka kaɗa mishi killi, in ba haka ba ba zai ƴaƴa ba. Mun fahimci wannan da kyau ko? To duk waɗannan al'amuran mala yana tabbata mana ne cewa suna gudanuwa ne da kalmar Ubangiji. Wa sara fi jawi sama'i sahabu as-sahabu, sannan jido yana gudana a sama, jido na gudana a sama da ainihin kalmar Ubangiji. Wannan tafiya da yake Allah ne ya umarce shi da ya wannan tafiya. Wa qamat ala hududi hal bihar, sa'an nan kuma tekuna sun tsayu a ainihin cikin ƙasa saboda izinin Allah. Wa huwa Allahul wahidul qahhar, Allah shine guda ɗaya wanda ya rinjaye komai. Yakhba'u lahu almuta'azzizuna, masu ji da kansu dole suna kankan da kai, suna ainihin rankwafar da kansu ga Allah. Wa yakhsha'u lahu almutaraffi'una, waɗanda suke da ɗagawa suna ainihin sauke muryarsu, suna ladabi gaban Ubangiji. Wa yadinu taw'an wa karhan lahu alamuna, dukkanin halittar duniya baki ɗaya su ne wa Allah addini ko cikin son zuciyarsu ko kuma ba cikin son zuciyarsu ba. Al'alamuna haka zaka wasalce wurin al'alamuna, alhamdulillahi rabbil alamina. To nan al'alamina, rabbil alamina ya zo mudaf ilaihi ne, amma nan al'alamuna ya zo ne akan ainihin alfa'ilu. Mun fahimci wannan ko? Dan haka waya dinu tau'an wa karhan lahu al'alamuna. Al'alamu shine mufradin, al'alamu halittu na duniya, al'alamuna dukkanin halittun duniya, al'alimu malami, al'alimuna malamai, to shine al'alamuna ne nan. Waya dinu tau'an wa karhan lahu al'alamuna, duk halittar da ke duniyan nan ta ne wa Allah addini, ko ta so ko ta ki, ko ka yi addinin yadda Allah yake so ko kuma baka yadda Allah yake so ba, Allah zai tankwara ka a wata ɗabi'a taka dai sai ka nuna buƙatar ka gare shi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Nahmaduhu kama hamida nafsahu. Kun ji manyan malamai waɗanda suka iya sharo godiya mai yawa. Muna gode wa Allah kamar yadda Allah yake gode wa kanshi. Wane mutum? Wa kama huwa ahluhu wa mustahiquhu, muna gode wa Allah kamar yadda Allah yake shi yake gode wa kanshi din, kuma shi ya cancanta, kamar yadda Allah ya cancanta a gode mishi, to mune mishi godiya irin wannan. Wa kama hamidahu alhamiduna, kuma kamar yadda masu godiya suke gode mishi, min jami'i khalqihi, daga cikin dukkan halittar shi, dukkan halittar Allah kamar yadda suke gode wa Allah, to haka mu ma muke gode wa Allah. To waye san iyawan godiyar mu kenan ga Allah? Su Abul Hasan al-Ash'ari kenan, manyan malamai. Dama lugal Arabiya su ba sa fatarata, ba a maneji. Mun fahimci wannan, dama su Larabawan ne tun daga asalin su. To dama menene ya zama musu matsala? Shine tauhidi da wannan hayaniya ya kwashe su. To yanzu tun da suka dawo hanya kai tsaye, sai ka ji magana mala, magana gyararriya tana fitowa tangaran, saboda babu nifaka a cikin ta, babu kaucewa. Farahimahullahu min imami. Wa nasta'inuhu isti'anata man fawwada amrahu ilaihi, muna neman taimako a wurin Allah irin taimakon wanda ya miƙa al'amuran shi ga Allah. Mutumin da ya tattara al'amuran shi ya miƙa ga Allah, wanne irin neman taimako yake a wurin Allah? Ai yana da yawa ko? To irin wannan taimakon mu ma muke wa Allah wanda yake da tsarki da ɗaukaka. Malam ya ci gaba da cewa wa aqarra annahu la manja wa la malja minhu illa ilaihi, mune wa Allah neman taimako irin taimakon wanda ya miƙa al'amarin shi gare shi, kuma irin neman taimakon wanda ya tabbatar da cewa babu mafaka, babu matsera zuwa wurin kowa sai ga Allah. Mutumin da ya sheka da gudu ya tabbatar babu wurin wanda zai gudu sai ga Allah, ya nuna gaba ɗaya wurin Allah yake neman taimako ko? To irin wannan taimakon wannan mutumin mu ma muke yi ga Allah, irin shi muke nema ga wurin Allah. Wa nastaghfiruhu istighfara muqirrin bi dhanbihi, muna roƙon Allah ya mana gafara irin roƙon gafara wanda ya tabbatar da zunubin shi, ya yadda yayi laifi. Duk mutumin da ya iya buɗe baki ya ce na yi laifi, ka tabbatar da to yana neman a yafe mai ne. Kamar yadda Annabi Adam Allah ya ce qala rabbana innana zalamna anfusana, ya Allah mun san mun cuci kanmu, Wa atarafna bi dhunubina, kuma mun yi furuci da zunubanmu. Fa in lam taghfir lana, Allah in baka yi mana gafara ba, wa tarhamna, Allah in baka yi mana rahama ka ji kanmu ba, lanakunanna min al-khasirin, za mu yi asara ya Allah. To irin wannan ainihin roƙon gafarar na mutumin da yake tabbatar da cewa yayi laifi fa amma yana roƙon gafara, to irin wannan roƙon gafarar muke a wurin Allah. Mu'tarifin bi khati'atihi, mutumin da yake furuci da cewa ya san yayi kuskure amma yana roƙon gafara, to irin wannan roƙon gafara muke a wurin Allah. Wa nashhadu an la ilaha illallah. Kaji wannan duk abin da yake a nan tun daga farko har zuwa yanzu me yake yana wa Allah kirari ne baki ɗaya, yana wasa Allah kenan. Wa nashhaduhu, muna shaidawa an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai bai da abokin tarayya. Iqraran bi wahdaniyatihi, muna masu tabbatar da ɗayantaka Allah, wa ikhlasan li rububiyyatihi, kuma muna masu tabbatar da cewa Allah madaukakin sarki shi kadai ne wanda ya halitta kuma shi ya cancanci halitta din. To muna tsarkake shi shi kadai ga rububiyya, Allah bai da abokin tarayya wajen rububiyyar shi. Wa annahu al-alimu bima tubtinuhu ad-dama'ir, kuma muna tabbatar da cewa Allah madaukakin sarki shi masani ne game da duk abin da mutane suke boyewa a cikin zuciyarsa a sirrance. To duk abin da yake a ɓoye Allah ya san shi. Wa tantawi alaihi sara'ir, duk abin da asirai suke kullace da su, to Allah mun tabbatar da cewa shi ya san waɗannan abubuwa. Duk wani sirri da aka yi, duk wani sakayawa da boyewa da aka yi, to muna tabbatar da cewa Allah ya san wannan abin da aka ɓoye. Wa ma tukhfihi nufus, muna tabbatar da cewa Allah shi masani ne game da duk abubuwan da zukata ke boyewa. Wa ma tajinnul bihar, haka nan duk abubuwan da suke boyewa a cikin duk abubuwan da tekuna suke boyewa, duk halittar da tekuna da manyan koguna suke boyewa, to Allah madaukakin sarki yana sana da su. Mun gane ko? Ta jinnu daga boyewa. Dama aljani abin da yasa a larabci ake ce mishi jinniyu ko aljinnu, saboda kasancewar shi a ɓoye yake, ba a iya ganin shi. Mun fahimci wannan ko? Aljinnu, aljanu, aljinniyu, aljani guda ɗaya. To daga ina sunan ya samo wannan suna? Daga fakewa. Daga nan aka samo aljin, aljinnatu, aljinnatu aljanu. To sai aljunnatu, in an yi wa jin ƙarami bamma, aljunnatu garkuwa, saboda tana ɓoye wanda ya tsaya a bayanta. Mun fahimci wannan? Wannan wani ɓangare ne na cikin ilmi na ishtiqaq. Kalma kalma sai ka san inda aka tsago ta, wannan zai taimake ka ka iya bambancewa dan kada su ruɗa ka. To wa mata jinnul bihar, duk abubuwan da tekuna suke ɓoyewa a cikin su, mun tabbatar da cewa Allah ya san waɗannan abubuwa. Wa ma tuwaril asrab, duk abubuwan da ainihin asrab, ma'ana hanyoyi na ruwa suke fakewa suke ɓoyewa, to Allah madaukakin sarki yana sane da ainihin waɗannan abubuwa ɗin. Mun fahimci wannan ko? Al asrab gashi na ya zo cikin Alqur'ani, fattakhadha sabilahu fil bahri saraba, ma'ana kifin nan na Annabi Musa sai ya kama hanyar shi a cikin teku saraba, wasu hanyoyi ne na ruwa haka ga su nan. To duk waɗannan hanyoyi abin da suke ɓoyewa, to Allah madaukakin sarki yana sane da su. Wa ma taghidul arham wa ma tazdad, abubuwan duk da mahaifa take karawa, abubuwan duk da mahaifa take ragewa ko take karawa, Allah yana sane da shi. Ma'ana aya ce ta zo a cikin suratul ra'adi, Allah madaukakin sarki yake bayani akan cewa Allah yana sane da duk abin da ke cikin mahaifa, sai kuma ya ce wa ma taghidul arhamu, abin duk da mahaifa ta rage, wani cikin sai a ɗauke shi kafin wata 9 sai a haife shi, to Allah yana sane da wannan ragewar. Wa ma tazdad, da kuma abin da ta ƙara, wani cikin kuma sai ya wuce wata 9. Mun gane wannan ko? Al-Imam Ad-Dhahhak, ɗaya daga cikin ɗaliban Abdullahi dan Abbas cikin tabi'ai, ya ce shi da kanshi uwar shi ta ɗauki cikin shi shekara 2 yayi a ciki, ya ce saboda haka an haife shi da haƙoran shi ras. Al-Imam Ad-Dhahhak kenan. Wannan magana tana nan a ƙarƙashin wannan aya a cikin tafsirin Ibn Kathir. Da haƙoran shi aka haife shi al-Imam Ad-Dhahhak, sai dai shekara 2 cif a cikin ciki. Shi yasa in kika ɗauki ciki, ke mai ciki, kika ji cikin ki lafiya lau ya wuce wata 9, ki bawa Allah al'amarin shi, san da ya ga dama ya sauke ki ya sauke ki. In aka sake aka tsogalo Ubangiji aka ce sai an yi kaza sai an yi kaza, ƙarshen ta kya wuce gaba ɗaya. Lafiyar ki lau, ba abin da yake motsa miki, ciki ya kai wata 16 kuma yana motsi, to a bar shi. Sai dai in an tabbatar da cewa an yi miki amaliya, in an yi miki operation, babu abin da zai biyo baya, to wannan a ilmance kenan. Amma a ce za a tsogalo wani abu, to a zira wa sarauta Allah ido, a rinka bar wa Allah madaukakin sarki ya nuna katafaren mulkin shi. Yanzu in ba katafaren mulki ba, ɗaya shekara 2 a ciki kuma ya taho da haƙoran shi, ai mulkin Allah kenan ko? Hadha khariqun lil ada, ya saba al'ada haihuwa dan adam.
To shine Allah ya ce wa ma taghidul arham wa ma tazdad. Wannan shi yake kira iktibasi, yana cikin magana sai ya hada da aya alqur'ani. Allah na sane da abin da ke cikin mahaifa, da abin da mahaifa take ragewa, da abin da take karawa, duk baki ɗaya Allah madaukakin sarki yana sane da shi. Allah yana sane da wata nawa wannan zai yi, in ya zo duniya shekara nawa zai yi, in ya mutu dan aljanna ne ko dan wuta, wanda irin rayuwa zai ta gari zai ko ta banza, duk Allah yana sane da wannan. Wa kullu shay'in indahu bi miqdar, kowanne abu a wurin Allah yana tabbata ne da gwargwadon yadda Allah ya kaddara mishi. Suratul Ra'd aya ta 8. A Sheikh al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari ya ce la tuwara anhu kalimatun, babu wata magana da za a iya ɓoye ta ga Allah. Duk inda kuka kai ga sirrin ku gaba ɗaya, Allah madaukakin sarki yana sane da wannan magana, ba a ɓoye ta ga Allah. Wala taghibu anhu ghaiba, babu wani abu da zai ɓoyu ga Allah madaukakin sarki duk yadda ya nufin ɓoyewar shi. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, babu wani ganye ko da ƙwaya ɗaya da zai figo ya faɗo daga jikin bishiya sai ya zama Allah yana sane da shi. Ko bishiyoyi guda 10 aka haɗa maka gaba aka ce duk ganyen da zai faɗi kai sauri ka sa ido kafin ya kawo ƙasa, an baka aiki fa. To duk wata bishiya da ke duniyan nan baki ɗaya da wadda ma take ko ina ne cikin mulkin Allah, to ganyen ta ƙwaya ɗaya ba zai fige ya faɗo ba sai a cikin sanin Allah. Wala habbatin, babu wata ƙwaya ta hatsi ce ko ta tsakuwa ce ko ta ƙarfe ko mece ce, duk wani mulmulallen abu ba zai kasance fi zulumatil ardi a cikin duhun ƙasa ba. Wala ratabin, babu wani abu wanda yake ɗanye ne, wala yabisin, babu wani abu wanda yake busasshe ne, illa fi kitabin mubin. Duk baki ɗaya waɗannan abubuwa sai sun kasance a cikin littafin Allah a rubuce. Ɗanyen abu da busasshen abu da kowane iri ne, a ƙasa yake ko a ina, to Allah na nan ya rubuta baki ɗaya, kuma Allah yana sanar da su. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya yabi kanshi. Mun fahimci wannan ko? Yake cewa wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Taron halitta Allah ba wanda ya san su sai Allah Maɗaukakin sarki. An gane wannan da kyau ko? Amma kai ko gidanka baka gama sanin sirrin shi ba fa. Akwai abubuwa da yawa sai kai da mutan gidan ma sai su maka kulla kulla a gidan baka sani ba. Suratul An'am aya ta 59. Wa ya'lamu ma ya'malu al'amiluna, duk abin da wasu masu aiki suke aikatawa Allah yana sane da shi. Wa ma yanqalibu ilaihi almunqalibun, duk wasu masu kai da komowa gaba ɗaya Allah yana sane da kai da komowarsu. Wa nastahdihi bil huda, muna neman Allah ya shiryar da mu da irin shiryar shi. Wa nas'aluhu at-tawfiqa limujanabatir radi, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu don mu kauce wa rubabbiya kuma lalatacciyar hanya. To kaji wannan duk yana tabbatar da ainihin yabo ne ga Allah da kirari gare shi da tabbatar da wahdaniyar shi, tabbatar da ɗayantaka Allah ko. To wace daraja da muƙami da kirari da yabo yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abul Hasan al-Ash'ari sai ce wa nashhadu anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallama abduhu wa rasuluhu. Game da annabi Muhammadu kuwa, to muna shaidawa tabbas shi Muhammadu tsira da amincin Allah tabbata gare shi bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, wa nabiyuhu kuma annabin Allah ne, wa aminuhu kuma amintaccen Allah ne, wa safiyuhu kuma annabi shine zababbe a wurin Allah. Arsalahu ila khalqihi bin nur sati, Allah ya aiko annabi zuwa ga halittun shi baki ɗaya da haske wanda ya saɗaɗo ya cuso, sai dai kawai aka gan shi ya zo ya haske duniya baki ɗaya. Fa salawatullahi alaihi. Wasirajul lami kuma manzon Allah wasirajul lami kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fitila ce wadda ta kyallo ta haskakawa al'umma hanya. Wal hujjaju zahira kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi da hujjoji waɗanda suke a sarari, wal barahin da dalilai, wal ayat da ayoyi albahira waɗanda sun gagari duk wani mai kafa hujja ko wani mai kawo wata irin mu'jiza tashi ko karama ko wani iri. Albahira wadda take ta sarari kuma ta faskari kowa ya kawo irinta, to annabi ya zo da irinta sallallahu alaihi wasallam. Wal a'ajib alqahira da abubuwan mamaki waɗanda sirrin jayi hankalin ko tunanin duk mai tunani. Annabi ya zo da abubuwan mamaki wanda yake duk mamakinka, manzon Allah ya zo da abin da an kure tunanin mamakinka. Fa ballaga anillahi risalatihi, manzon Allah ya isar da sakonnin Allah gaba ɗaya da Allah ya aiko shi. Wa nasaha lahu fi bariyatihi, manzon Allah ya yi nasiha ya ce abi Allah, suwa ya gaya wannan fi bariyatihi, halittun Allah madaukakin sarki. Wajahada fillahi haqqa jihadihi, manzon Allah ya yi jihadi saboda Allah, don me? Don ya tabbatar da addinin Allah. Ya yi jihadi iyakar iyawar shi. Manzon Allah ya yi duk abin da Allah yake so, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Mun fahimci wannan da kyau ko?
Wa qatala ahlal inadi, manzon Allah ya yaki masu taurin kai, hatta tammat kalimatullahi azza wa jalla, har sai da magana Allah mai buwaya da ɗaukaka ta cika. Wa azhara amruhu, al'amarin Allah da na manzon Allah ya bayyana. Wan qada nasu lil haqqi, mutane suka jawo suka bi gaskiya, khabi'ina, suna masu kankan da kansu ga Allah, hatta atahul yaqinu, har sai da tabbas mutuwa kenan sai da ta zo manzon Allah, manzon Allah ya ci nasara. An fahimci wannan ko? Wa hadha yakunu aidan raddan ala al-Khumaini المدعي بأن الرسول صلى الله عليه وسلم لم ينجح في أداء الرسالة. Wannan magana za ta iya zama raddi wa Khomeini da yake cewa manzon Allah duk annabawa ba su nasara wajen isar da saƙonni ba, yake har annabi Muhammad ma bai nasara ba. Yace babu wanda zai nasara sai al-Mahdil Muntazar, shine zai yi nasara wajen tabbatar da shari'a da adalci da kashe zalunci a duniya. Kalmar da Khomeini ya faɗi kenan, mun zo mun yi muku bayanai ɗaya bayan ɗaya akan haka. Akan wannan kalma aka samu a Sheikh Oban Firkirari, ɗaya daga cikin shugabannin majalisin malaman Shi'a na ƙasar Pakistan, ya ce Khomeini ya zama kafiri saboda wannan kalma. Khomeini ya zama mushriki saboda wannan kalma. Saboda ka ce manzon Allah bai samu nasara ga sako ba, to duk duniyar nan waye samu? Duk duniyar nan banzan Allah bai samu nasara ga isar da saƙon Allah ba, to waye samu? Kaburat kalimatan takhruju min fihi. Allah wadaran wannan muguwar kalma da ta fito daga bakin Khomeini. Lawaniyan, manzan Allah ya isar da sako ba tare da gazawa ba, wala muqassiran, kuma manzan Allah ya isar da sako ba tare da takaitawa ba, bai gaza ba, bai kasa ba, bai rage ba, ya cika yadda aka umarce shi. Fasalawatullahi wa salamuhu alaihi, shine ya ce fasalawatullahi alaihi min qa'idin, tsira da amincin Allah su tabbata ga irin wannan jagora ila huda, zuwa ga shiriya mubin, shiriya wadda take a sarari. Ma'ana irin wannan shugaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi, wa ala ali baitihi tayyibina, da mutan gidan manzon Allah waɗanda suke masu tsarki, wa ala ashabihi almuntakhabina, da kuma sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke zababbu. An fahimci wannan da kyau ko? To sai malam ya ce wa ala azwajihi ummahatil mu'minina, da kuma matayen annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke su ne uwayen dukkan muminai. Duk mumini to in dai mace mata annabi ce to uwar shi ce. To ashe duk wanda ya buɗe baki ya zagi mata annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan la'ananne ne kenan tunda ya zagi uwar shi ko? Allah ya shiryar da mu. Arrafana Allah bihi shara'i'a wal ahkama, Allah madaukakin sarki ya sanar da mu shari'o'i da hukunce-hukunce ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wal halala wal harama, da haram da halal, da halal da haram, duk Allah ya sanar mu ta hanyar manzon Allah. Wa bayyana lana bihi shari'atal islam, manzon Allah, Allah madaukakin sarki ya bayyana mana shari'ar musulunci ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, hatta jalat bihi anna fakhya az-zulm, ya ce hatta jalat bihi anna fakhya az-zulmi, haris fakhya az-zulmi, hatta jalat bihi anna fakhya az-zulmi, har sai da mummunan duhu ya bayyana salari gare mu saboda albarkacin karantarwar da manzon Allah ya mana. Duk wani duhu, duk tsananin shi, albarkacin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da wannan duhu ya fito sarari, muka gane shi, muka kauce mishi. Wan hasarat bihi anna shubuhat, kuma duk wata shubuha, duk wani rikici sai da ya yaye asirin shi ya tono gare mu saboda albarkacin karantarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ashe duk sanda kaga waɗanda suke cewa su musulmi ne suna cikin rikici, ba su kama shiryar da manzo Allah ya zo da ita ba kenan sallallahu alaihi wasallama. Wan kashafat bihi annal ghayabat, duk wasu abubuwa waɗanda suke ainihin a fake suka bayyana sarari saboda karantarwa da ma'aiki ya mana. Wa zaharat lana bihil bayyinat, kuma hujjoji da dalilai suka bayyana gare mu saboda ainihin karantarwa annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan duk manzon Allah yake wa kirari fa. Abul Hasan al-Ash'ari kenan. Malaman salaf su baki ɗaya suke ƙaunar annabi da sahabbai da matan annabi sallallahu alaihi wasallama da ƴan ɗakin shi. Ba su da addini irin na ƴan shi'a cewa kawai annabi ake ƙauna da mutan gidan shi. Abu Zur'atar Razi, babban malamin hadisi, Allah ya ji kanshi, ya ce waɗannan ƴan shi'a sun nufi su ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, amma sai suka ga ba yadda za su fito su soki manzon Allah jama'an musulmi su yadda, sai suka fake suna sukar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ce to duk mai hankali in ya lura, Wanda ya dubi manya-manyan abokanka da Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa ka zama da su, ya ce waɗannan mutane fasikai ne, kafirai ne, maƙaryata ne, a to kai ma haka kenan. Don ƙa'ida fa kullu qarinin bil qarini yaqtadi, duk aboki yana koyi da abokin shi ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisi sahihi ya ce almar'u ala dini khalilihi. Annabi ya ce mutum addinin shi ɗaya da abokin shi, shi yasa ba aboki da mushriki ko kafiri ko munafiki ko ɗan bid'a, saboda wannan hadisi Annabi ya ce mutum yana bin addinin abokin shi ne. Don in addinin ku bai zo ɗaya ba, fahimtar ku bata zo ɗaya ba, babu yadda za a yi abota ta yiwu fa. Mun fahimci wannan? To Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aka yi abotar shi ta yi da waɗannan sahabbai? Saboda komai nasu ya zo ɗaya. To in ka soki waɗannan sahabbai kana suka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne. Mun fahimci wannan da kyau ko? Amma wai sai a ce ai ba sukan sa ake ba, ba zagin sa ake ba, ana faɗin gaskiya ne. To a waɗannan littattafai kawai ku je Yahudawa sun rubuta littattafai, kawai shikenan ku zo kuna zagin sahabban Annabi da su dan ku zo ku soke shari'a. Kuna ganin yanzu tamaman ɗan Shi'a gaba ɗaya sun daina bauta Allah irin yadda muke yi. Adina daga hannu shine mafi ƙasa cikin siffofin sallah, yadda musulmi suke ba haka ƴan Shi'a suke ba. Musulmi suna miƙe yatsunsu ne haka su fuskanci alƙibla, abin da ya zo daga sunna kenan. Amma duk ɗan Shi'a sai tankwara yatsun shi haka kamar yadda ka san hannun kuturu. Haka Khomeini ya ce ayi a cikin littafin shi Tahrirul Wasila. To dama manufar asalin Yahudawa kenan, su Abdullahi dan Saba da suka shigo cikin addinin Musulunci, suka zo suka yi Musulunci dameji, dan ƙarshe a zo a canza wannan addinin da Annabi ya zo da shi, dan duk wanda ya irin wannan canzajjen addini ya waye gari tare da su Yahudawa din a wuta, saboda su hasada ta hana su bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To rashin sanin tarihi da rashin karatu cikin addinin Musulunci sai yasa gashi nan mutane sun karɓi Shi'a suna yi. Allah ya dawo da su ya fahimtar da su cewa wannan abu kafirci ne. Shi yasa manya-manyan waɗanda suke su ne Shi'a ɗin na gaskiya, su irin wannan dafin bai shige su da yawa ba. A Doktor Al'allama Musa Al-Musawi, ɗaya cikin manyan malamai na ƙasar Iran, sai ya ainihin rubuta littafi ya sa mishi Ashi'a wa Tashih. Duk baki ɗaya ya ce waɗannan abubuwa da su Khomeini suka gina kafirci ne kuma maguzanci ne. Ya ce kuma ya rantse da Allah da Sayyidina Ali yana da rai da sai ya kashe Khomeini. Ni ina nan da littafin Ashi'a wa Tashih, a-Doktor Al-Allama Musa Al-Musawi. Wannan malami yana nan a Iran, ba wai a wani wuri ba, a Iran yake, ba a wata ƙasa ba, yana nan haka. Kuma shi ɗan Shi'an ne, shi da kanshi ya itirafi, ya ce su gaba ɗayan salsalar kakansu ma ya shigo da shi a Iran. Ka riƙe sunan ad-Doktor Al-Allama Musa Al-Musawi, sunan littafin Ash-Shi'a wa Tashih. Duk waɗannan abubuwa na bid'ancin Shi'a sai kawo, sai ya raɗe shi, ce wannan abu biɗa ce, Shi'a ce suka kawo, waɗanda suke son su ɓata mana addinin da muka samo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan baya zagin su Sayyidina Abubakar Siddiq da sauran khalifofi ɗin nan duk baki ɗaya, ya nemi su addu'a radiyallahu anhum. Mun fahimci wannan ko? Sai karatu ya kama wata ran za a zo da littafin insha Allahu ta'ala. Al-Sheikh Abul Hasan ya ce ja'ana bi kitabin aziz, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da littafi wanda yake buwayi, Alqur'ani ya buwayi kowa, ba wanda zai iya kawo kwatankwacin shi ko irin shi. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Ƙarya da bankaura da shirme ba za su iya zuwa su shiga cikin Alqur'ani ba, ta gaban shi ne ko ta bayan shi. To da irin waɗannan nassoshi ne waɗanda malam ya fassaro Qur'ani ne ya juye su a nan, haka Allah madaukakin sarki ya kare mana Alqur'ani fa. Duk irin yadda yake Yahudawa da 'yan Shi'a suka nufin su ainihin juya Alqur'ani din fa, duk baki ɗaya Allah madaukakin sarki ya tsare shi. To amma wai zai su zo 'yan Shi'a wai za su yi mutane wayau, kai yanzu nan ka yadda za a iya canza Alqur'ani? Sai mu ce a'a, ba mu yadda za a iya canza Alqur'ani ba, amma ku in ba ku karatu ba ku je ku karanta littafin Alkafi fil Usuli na Kulaini, mujalladi na farko, ya ware babi guda ya ce babin da ke bayani akan cewa Alqur'ani an canza shi. Sannan akwai littafi wanda Tusi yayi ya sa mishi Faslul Khitab fi Isbati Tahrifi Kitab Rabbil Arbab. Kana nan kana shi an ci da carbi da jar hula, ka zama ɗan iskan tasha, ba za ka taɓa fahimta addinin Musulunci ba wallahi. Shi an cin ma ba za ka fahimta ba sai ka je ka yi karatu, ka gogi karatu. Mun fahimci wannan da kyau ko? Ka je ka karanta littafin Alkafi fil Usul na Kulaini, mujalladi na farko, babu ya ware ya ce littafin Allah ɗin nan an canza shi.
Ya ta kawo misalai, ai mun yi ƙasar wanda wasu ku da yawa sun samu, wanda muka yi wa mata bayani. Duk wata sura sai kawo ya ce wallahi tallahi ga yadda Allah ya saukar da ita, sai ka ji ƙari a cikinta. Duk wata aya sai ka ji ƙari a cikinta. Allah ya kawo munasaba, kuma maza ai za a zo za a yi bayani. Dama wannan littafi fa duk wani dan bid'a sai dai ko ya shiryu ko ya mutu ko ya bar garin nan fa. Amma duk wata bid'a sai in yazo zai bayani akan ta, mu kuma za mu yalwata sharhi akan ta yadda ya kamata. To za mu zo dangane da tabbatar da cewa alqur'ani magana Allah ne, akwai babi musamman akan haka. To muka zo duk baki ɗaya za mu shimfiɗo waɗannan bayanai, za mu zo da waɗannan littattafai alkafi ɗin na 'yan shi'a, duk baki ɗaya za ku ji abubuwan da suka faɗi dangane da alqur'ani. Kuma ku karanta wasiyar da Khomeini ya mana yana dab da zai mutu, an fasara ta da harsuna da yawa na duniya har da Hausa. A cikin wannan ainihin wasiya tashi yayi ishara ga cewa waɗannan alqur'anai da su Fahd suka sa aka buga su duk baki ɗayan su an sauya su, ba haka suke ba. To ko da a kaddara cewa Khomeini ya haddace Qur'ani, Alaramma ne shi, shin shi kadai ne Alaramma cikin duniyar ilimi da ya iya gane cewa alqur'anin nan ya saba wa alqur'anin da aka haddace kafin Fahd ya bugo nashi? Fahd ya fara bugo nashi ne 1986 zuwa 87. To kafin 86 zuwa 87 tun farko ɗin nan ba da alaramomi da suka haddace alqur'ani ba? Kuma wannan Qur'ani Fahad ya buga shi da dukkan kira'o'i da ake a duniya, yaya alaramomin nan ba su fito sun ce wannan akwai ƙari ko ragi ba? Ma'ana yayi daidai da abin da suka haddace kenan. Sai Khomeini ne yake tuhumar wannan. Matsaloli ne na siyasa suke damun Khomeini da shi da 'yan Iran, ko kuma 'yan Najeriya saboda jahilci ya yi muku kanta da katutu da yawa daga cikin ku sai kuka je sai kuke taya shi wannan faɗa ɗin. Matsaloli ne tun zamanin maguzanci tsakanin Balarabe da Bafarishe, babu shiri. To shine waɗannan matsalolin kuma sai aka zo sai aka yi rashin sa'a, waɗannan suna bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗannan kuma suna cikin shi'a shaitan. To shine wannan faɗan sai ya zo ya ci gaba, ko kuma sai kuka aru wannan faɗan. Babu gaira babu sabab. Siyasa in aka kafa yau ɗin nan, gobe sai ka ji wannan yana gaba da ɗan shi, wannan yana gaba da ɗan uwan shi akan ta. Wannan na PRP, wannan na NPN, wannan ba zai wannan sallama ba. Wannan na PRP in ya zo ba zai ɗaga yatsa guda ɗaya ba, in zai tahiya sai ya ɗaga biyu, wai dan kai ya ɗaga ɗaya ya zama yayi supporting ɗan NPN. Saboda me? Saboda tantagaryar bala'in jahilci. Ɗan Najeriya bai iya goyon baya ba, goyon baya yake ba akan basira ba. Allah ya kiyaye. Shine sai malam yake cewa tanzilun min hakimin hamid, alqur'ani saukakken littafi ne daga Allah wanda yake gwani kuma Allah wanda ya cancanci a gode mishi. Jama'a fihi ilmal awwalina wal akhirina, ilimin dukkan halittu na farko da na ƙarshe Allah ya tattara shi a cikin alqur'ani. Babu wani ilimi baki ɗaya wanda babu a cikin alqur'ani. Duk ilimin da kake tunani baki ɗaya na shirya ne, Allah ya bayyana shi alqur'ani. Na ɓata ne, Allah ya tona asirin shi alqur'ani. Komai akwai alqur'ani. Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay'in. Tunda Allah ya ce min shay'in, wannan min to baki ɗayan duk wani abu na halitta Allah babu abin da ba a bayyana shi a alqur'ani ba. Wanda ya san shi ya sani, wanda bai sani ba sai ya koma wurin malamai sai koyi karatu. Wa akmala bihil fara'id wad din, Allah ya cika farillai da kuma addini din ta hanyar saukar da wannan littafi. Fa huwa siratullahi almustaqim, alqur'ani shine littafin Allah wanda yake shine hanyar Allah mai kakkiya. Wa habluhul matin, alqur'ani shine igiya Allah wadda take mai kwari, in ka riƙe ta bata tsinkewa. Man tamassaka bihi naja, wanda ya riƙe alqur'ani zai tsira. Wa man khalafahu dalla, wanda duk ya ainihin kauce ya saba wa alqur'ani dalla, wannan mutum ya bata, wagawa kuma ya kauce daga kan hanya. Wa fil jahli taradda, ya afka cikin jahilci. Duk wanda ya rabu da alqur'ani ya afka cikin jahilci. To waɗannan ilmomi na kalam da falsafa da mantiki dukkansu sun kauce wa alqur'ani. Shi yasa kaga Abu Yusuf almajirin Abu Hanifa ya ce wanda ya san ilmul kalam to ya zama jahili, wanda bai san ilmul kalam ba shine malami. Rashin sanin ilmul kalam shine malanta, sanin ilmul kalam shine jahilci. To duk mutumin da ya kauce wa alqur'ani ya afka cikin jahilci. Wa hassa Allah fi kitabihi ala tamassuki bi sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallama. Allah madaukakin sarki ya kwadaitar da ayi riko da sunna annabin shi a cikin ainihin wannan littafi nashi. Fa qala azza wa jalla, to sai a karkada kunne ko Ahlus sunna. Ahlus sunna ya ake azama Ahlus sunna? Shine at-tamassuku bis sunna. Amma muharabatu sunna fa anta min ahlil bid'ah wa in kunta min imamil musammina bi ahli sunna. Ko da kai ne limamin waɗanda ake cewa ahli sunna da baka, amma kana faɗa da ainihin wato sunna, to kai ma kana cikin yan bid'a. Domin shi ɗan bid'a ba wai suna ba ne ko na abu, aikin ka ke fassara kai ɗan bid'a ne.
Ka yadda ko baka yadda ba, dan dukkan dan bid'a in ka same shi fa yadda shi dan bid'a ne. Kafiri ma wannan ka same shi kai kace kafiri, in dai yana kafircin nashi akan ilimin kafircin, zai ce shi ba kafiri ba ne. Kafiri ma bai yadda a ce shi kafiri ne. Dan haka ka guji bid'a. To Allah madaukakin sarki ya kwadaitar da ai riko da sunna annabin shi a cikin littafin shi. Allah mai buwa da ɗaukaka ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abin duk da ma'aiki ya zo muku da shi sai ku karɓa, abin da duk ma'aiki ya hane ku sai ku hannu. Manzo Allah ya ce kaza sai ai, manzo Allah ya hana sai a hannu. To musulunci kenan, sunna kenan. Suratul Hashr aya ta 7. Wa qala azza wa jalla, Allah mai buwa da ɗaukaka ya ce falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Masu saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama su ji tsoron kada wata masifa ta same su a nan duniya, shirka kenan. Haka al-Imam Malik da Imam Ahmad suka fassara wannan guri. A ce maka manzon Allah ya ce, ka ce ai malam wane ya ce, shikenan ka zama mushriki tan tagariya, da kai da su Abu Jahalin duk baki ɗayan ku kafirai ne, saboda kayi wa manzon Allah abokin tarayya wajen da'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahdahu la sharika lahu yake wajen da'a, kamar yadda Allah yake wahdahu la sharika lahu wajen ibada. To aka ce manzon Allah ya ce, bai halatta maka ka ce ai wane ya ce ba. Ana cewa manzon Allah ya ce, to duk wata magana da ka sani ta saba wannan, to an tashe ta aiki kenan. Mun fahimci wannan, ba ma a san a ji labarin ta kwata-kwata, sai a watsar da ita can bayan teku, shikenan an gama labarin ta wannan. To shine shirka din kenan, a ce Allah ya ce, annabi ya ce, ka ce ai wane ya ce. To shine Allah ya ce masu saba umarnin manzon Allah su ji tsoron kada fitina ta same su, shirka kenan, aw yusibahum azabun alim, ko kuma a lahira azaba mai radadi ta same su. Allah ya kiyaye. Shi yasa in aka ce manzon Allah ya ce, duk mai takka ta jahilci da bid'a kai ƙoƙarin ka haɗiye, ka daure, kar ka bayyana, in ba haka ba za ka yi asara. Suratul Nuri aya ta 63. To a wannan guri za mu kwana insha Allah ta'ala, sai rana Alhamis rana irin ta za mu zo mu ci gaba da karatun wannan littafi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.